Magana a cikin wannan aya da aka ce farzuquhum minhu, ana nufin an yasna lahum ta'aman ya'kuluna. Magana da na gaya muku ɗazu ko, shine a yi musu abinci a ba su su ci, wannan wanda suka zo kallon a rabon gado. To wannan shine maganar Ubaidatu da Muhammadu bin Sirin, suka ce ai su suna ganin farzuquhum minhu babban arziki idan mutum ya zo kallon rabon gado a bashi abinci ya cika cikinsa, ko ai ya rage zafi, ko ya rage zafi ya zo, ko ba haka ba, ya zo kallon rabon gado an bashi abinci ya koma ƙoshi, ya samu wani abu a ciki ko ka gani. To wannan shine magana da yi farzuquhum minhu, sai aka ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa.
Hadda masu ci.
Wasu malamai suka ce kuma zubiya shatun mina tarika ko a je a kama akuya a yanka musu ko yana akuya wacce take mai maiko ko a cikin abin da aka bari na wannan mamacin ya bari, a yanka a soya musu a ba su ko kaga sun ci daɗi a lokacin kenan ko an gane.
Hadda masu ci. Maciya to. Yeah.
To shine farzuquhum minhu din, a azurta su daga cikin wannan kasan gadon. Sannan an rawaito hadisi daga Qatada daga Yahaya bin Ya'mar yake cewa abubuwa ko kuma ayoyi guda uku suna daga cikin ayoyi muhkamat. Menene muhkamat? Na yi magana ɗazu akan muhkamat ko ayoyin da suke ba sa buƙatar wata aya ta fassara su, a iyakaran kansu suna bayanin kansu, to su ne ayoyi muhkamat. Kamar misali faɗin Allah da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum wal ladina lam yablughu al-huluma minkum thalatha marrat. Kaga wannan aya muhkama ce. Aya ta biyu da Allah yake cewa wa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai aka ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, hakika na halicce ku maza da mata. Wa yake buƙatar a mai bayani akan halitta? An ce an halicci mata da maza, kaga al'amari ne wazi ko a fili. Sai aka ce waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki, ƙasa ƙasa. Aka ce wa qaba'ila, da ƙabilu kala kala, ko wa qaba'ila lita'arafu, dan ku yi mu'amala ku san juna. Wannan zai je daga wannan ƙasa ya je wannan ƙasa, wala Allah kasuwanci zai kai shi ko karatu ko makamancin wannan. Lita'arafu, dan ku san juna ku yi mu'amala. Sai dai inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi girma a cikin ku shine wanda yafi kowa tsoron Allah Maɗaukakin sarki. To shine abin da ake la'akari da shi. Wannan ita ma tana daga cikin muhkama. Da kuma wannan aya da muka karanta yanzu, wa iza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. To da aka ce minhu, damirin yana komawa kan wannan abin da za a raba na gada. Shi aka ce farzuquhum minhu, ga wannan gadan kenan, domin dukiyar ita ce abin da za a yi gado ɗin. Kamar inda Allah yake ba mu misali a cikin faɗin Allah da yake cewa summa stakhrajaha min wi'a'i akihi ko, sannan aka fito da shi daga cikin wannan silka ta ɗan uwansa. Min wi'a'i akihi kenan, ai siƙaya kenan, wannan kwanan sha ɗin na wannan bawan Allah a wannan lokaci. Kamar misali da zai ƙara fito mana da wannan ma'anan minhu tana iya zuwa da cewa daga abin da ake nufi. Kamar inda Allah yake cewa wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainahu wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin tsakaninta bainahu kenan hudun ita wannan addu'ar wanda aka zalunta wa bainal lahi da tsakanin Allah hijabun, babu shamaki, babu hijabi. Idan aka zalunci mutum nan ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa ban yafe ba, to ta tafi, sai Allah ya ma'ana ya biya mai haƙƙinsa, kuma sai Allah ya kama wannan azzalumin da ya zalunce shi. To kaga shi ma an yi magana da bainahu kenan, fa innahu kenan. Sannan ya zo a wa kazalika qawluhu li Suwaid bin Tariq al-Ju'fi hina sa'alahu anil khamr. Sannan kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga Suwaid bin Tariq al-Ju'fi lokacin da ya tambaye shi akan shan giya.
Saboda haka sai ya ce innahu laysa bidawa'in lakinnahu da'un. Yace wannan giya ɗin fa da kake gani kake so za ka yi magani da ita, ba wai magani ba ce, ita kanta cuta ce, ba wai magani ba ce. Sai ya ce innahu laysa bida'in walakinnahu da'un ko? Saboda haka sai damiri ya koma ga wannan abun da za a sha ɗin, ita ce wannan giya ɗin. To haka al'amura suke, shi yasa aka ce farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Sa'idu bin Jubair yake cewa abin da ake nufi wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu zance mai kyau. Yuqalu lahum, sai ku ce khuzu burika lakum, ku karɓa gashi Allah ya sanya muku albarka. Wasu malaman kuma su ce wa qulu ma'a rizqi wudittu allau kana akthara min haza. Sai ka ce musu to na gashi abin da kuka samu, ina ma da a ce ya fi haka yawa, to amma gashi ku yi haƙuri ga abin da kuka samu. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa kenan. Sannan sai aka ce na'am in lam yasrif ilaihim shay'un wala aqul min qawlin jamilin wa naw'il itizar. Idan kuma ya zamto lokacin da aka raba gado ba abin da za a iya ba wa masu kallon rabon gado, to sai a gaya musu zance mai kyau da kuma nau'i na uzuri. Duk wani uzuri da ya kamata a ba su yana da kyau a yi amfani da shi wajen ba su wannan uzuri ɗin a wannan lokaci. Ka karanta aya ta gaba? Na.
Hada wasu
Na. To, ci gaba.
Hada wasu rufa.
To, wal yakhsha allazina, Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim, suna jin tsoro waɗanda suka bari law taraku min khalfihim, da a ce wai za su bar a bayan su zuriyatan, wata zuriya, di'afan, wanda suke masu rauni, khafu alaihim, suna ji musu tsoron kada su wulaƙanta. To a nan Allah yake cewa waɗanda suke jin tsoron cewa idan suka bar zuriya a bayansu masu rauni, suna ji musu tsoron za su tagayyara, za su wulaƙanta. To falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi zance wanda yake na daidai. Duk wanda ya ji tsoron Allah to Allah zai gyara bayansa, zai kiyaye bayansa, ba tsoro a tare da kai. In dai ka ji tsoron Allah, kada ka ji wani tsoro cewa ka bar yara ƙanana da mata. Allah zai lura da su, Allah zai kula da su. To shi yasa a nan ma Allah ya ce wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan wa'azi ne da ake ga masu wasiya akan cewa ku aikata alkhairi ga marayu, abin da kuke so a yi muku ko kuma abin da kuke so a aikata wa 'ya'yanku in kun mutu. To marayun da kuke yanzu kuke rayuwa da su, to ku kyautata musu. Gobe kuma za ku zamto kun ban marayun. Don haka in kun kyautata wa marayun wasu, to kuma za a kyautata wa naku bayan kun mutu. To shine wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha. Su ji tsoron Allah, Allah zai kula da wannan marayun nasu da suka bari. Sannan Ibn Abbas da yake cewa a cikin faɗin Allah da yake cewa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, hakika waɗanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci. To wasu daga cikin malamai sai suka ce abin da ake nufi shine dukkanin mutane gaba ɗaya, dukkanin mutane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, ba wai iya masu cin dukiyar maraya kawai ake magana ba. Dukkanin wanda zai ci dukiyar mutane ko marayu ko ma ba marayu ba, to Allah yana umarni da cewa a nisanci cin dukiyar mutane ta hanyar zalunci. Allah sai ya umarni da a ji tsoronsa a ɓangaren abin da ya shafi marayu da 'ya'yan mutane ma wanda suke ba marayun ba, ko da sun kasance ƙarƙashin kulawarsa, wa in lam yakunu fi hujurihim, ko da ba su kasance ƙarƙashin kulawar mutum ba, to kada ya zalunce su. Wa an yusaddidu lahumul qawla kama yuridu kullu wahidin minhum an yuf'ala bi waladihi ba'dahu. Sannan kuma su yi zance mai kyau ga 'ya'yan wasu, kyautata zato da faɗin alkhairi ga 'ya'yan wasu kamar yadda suke so a aikata ga 'ya'yansu bayan su ma sun bar duniya kenan. Wa min haza ma hakahu Shaybani Yake cewa kunna ala Qustantiniyya, mun kasance a Qustantiniyya a wannan lokaci muna cikin wata runduna ta musulmai ko kuma ƙarƙashin jagorancin Muslimatu bin Abdul Malik. To a wannan lokaci sai muka zauna a cikin wata jama'a daga cikin ma'abota ilimi. A cikinsu akwai wani mutum da ake ce masa Ibn Dailami. To saboda haka da muka zauna sai suka tattauna, suka tattauna akan abin da zai zo nan gaba na ƙuncin rayuwa da za a shiga a ƙarshen zamani. Ƙarshen duniya in ya zo za a shiga ƙuncin rayuwa da talauci. Suka dinga tattauna wannan al'amari. Saboda haka sai na ce ya ku ko kuma ya kai Aba Bishir, wadda Allah ya kuna li waladu, ni ina ta kwaɗayin ma a ce ina ma da ban haihu ba ni da ɗa, ina ma da a ce ba ni da yaro, ni fatan da nake yi kenan. Sai ya ce masa walakin idza aradtu an ata'ammana alaihim fattaqullaha fi ghairi. Sai yake cewa to me yasa kace ba ka so Allah Maɗaukakin sarki ya baka ɗa? Yace ma min nasamatin qadallahu bi khurujiha li rajulin illa kharajat. Ba wani tsatso da Allah ya kaddara da zai fita daga cikin mutum face fa sai ya fita, ko kana so ko ba ka so, a habba au kariha, mutum yana so ko baya so, in Allah ya kaddara sai ka haihu fa sai ka haihu. Ko da family planning kai, in Allah ya kaddara sai ka haihu, sai an fitar da wani tsatso ko to sai ya fita ɗin nan.
Na'am. Saboda
Komai maganin da za a ba mace ta sha, ko allura da za a yi mata, ko tsinken da za ta sha, in Allah ya kaddara da za ta sa a jikinta, in Allah ya kaddara wannan nasma ɗin sai ta fita, tsatson sai ya fita. Nawa ne sun sha maganin aka zo aka haihu, an musu allura ta zo ta haihu, an sa tsinken da makamancin wannan aka zo aka yi wannan. Saboda haka a kowace ta zo ta yi ganganci, saboda haka sai da ta ɗau ciki ma ta je ta sa wannan tsinken. Saboda haka ƙarshe wahal da ita sai da ta rasa ranta ma gaba a dalilin wannan. To don haka shi yasa ana yake cewa to ka sani fa tsatson da Allah ya yi niyyar sai ya fita daga cikin mutum sai ya fita, ko kana so ko ba ka so.
Na'am.
Walakin iza aratta an ta'ammana alaihim fattaqullaha fi ghairi. Sai dai idan kana so ka samu aminci akan ƴaƴanka, to ka ji tsoron Allah akan wasu ƴaƴan wasu. Ka ji tsoron Allah ka kyautata ƴaƴan mutane, kada ka zalunci ƴaƴan mutane. Amma misali wanda yake da wata dama, malami ne a makaranta ko lecturer ko malami ko wanda yake lura da wasu yara, ya dinga zalunta 'ya'yan mutane, shi kuma ba a taɓa 'ya'yansa. In ka je gida 'ya'yansa baya taɓa su, to amma ba yanda ba zaluncin da baya 'ya'yan mutane. To shi ma fa ya san cewa ƙarshensa ba zai kyau ba, 'ya'yansa sai an zalunce su. To shi yasa ana yake ce masa in dai kana son ka samu aminci akan 'ya'yanka, to ka kyautata wa 'ya'yan mutane, kar ka zalunce su, kada ka cuce su, to sai ka samu aminci, Allah ya kare 'ya'yanka. To saboda haka a wannan lokaci sai wannan bawan Allah ya karanta masa wannan aya da ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zuriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Saboda haka a wannan lokaci sai ya karanta musu wannan aya. Sannan ya tabbata a cikin hadisin Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi daga Abi Huraira, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahsana sadaqata jaza ala sirati wa man qada hajata armala aklafa Allahu fi tarikatihi. Wanda ya kyautata sadaka to zai wuce ta sirati cikin sauƙi. Ma'ana mutumin da yake kyautata yin sadaka to zai wuce ta sirati ba matsala insha Allah. Sannan kuma wanda yake biyan buƙatar macen da take armala da aka mutu aka bar mata ƙananan yara, ko kuma akwai ƙananan yara a ƙarƙashinta, yake biyan buƙatar irin wannan matar, to shi ma Allah zai maye gurbi a bayan abin da ya bari. Idan ya faɗi ya mutu yanzu, to shi ma Allah zai shiga lamarin abin da ya bari na 'ya'ya. Saboda ya ɗauki nauyin macen da take armala, an mutu an bar mata ƙananan yara, saboda haka ya ji tausayinsu, ya shiga lamarinsu, yake kula da su. To shi ma in ya mutu Allah zai shiga al'amarin wannan 'ya'yan nasa da matansa da ya bari. To shine wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha Wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi zance wanda yake na daidai. Aya ta ƙarshe wacce za mu tsaya saboda lokaci.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما، يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na kafin mu ci gaba da wannan aya da aka ce wal yaqulu qawlan sadida, abin da ake nufi a gaya musu zance wanda yake shine zance na adalci, zance na gaskiya. Shi yasa wasu malaman suka ce shine a umarci mamaci ko mara lafiya bi an yukhriju min malihi ma alaihi min al-huquqil wajib. Idan kuka zo wajen mara lafiya, to saboda haka gashi wala Allah a wannan rashin lafiyar tasa ba zai tashi ba, to sai ku umarce shi ya fitar da haƙƙin da yake kansa na wajibi. Shine wal yaqulu qawlan sadida, ku faɗi zance wanda yake na daidai, zance na gaskiya. Ana bin ka bashi, to kai ƙoƙari ka sauƙi, ka faɗi bashin da yake kanka, ku bashi shawara tun kafin ya mutu. Shine wal yaqulu qawlan sadida. Sannan kuma yana iya ɗaukar wal yaqulu qawlan sadida, kukan iya yi masa wasiya, ku ce yayi wasiya ga makusantansa abin da zai shi yake da iko wanda ba zai cutar da wanda za su gaje shi ba. An gane ko? Musamman ƙananan yara da zai bari, za ku iya cewa ka yi wasiya ga dukiyarka kaza mana, ko a yi kaza, a gina masallaci ko makaranta ko makamancin wannan. Kun ga ya zanto wal yaqulu qawlan sadida kenan. Ya kun faɗi zance wanda yake mai daidai, kun ba shi shawara ya yi wasiya ga makusantansa wanda ba zai bayar ga an cutar da wanda za su gaje shi ba. Sannan yana iya ɗaukar wal yaqulu qawlan sadida, malamai suka ce shine a gaya wa mamaci zance lokacin da ya zamto yana kwance saura kaɗan ya bar duniya, ku laƙana masa kalmar shahada la ilaha illallah. Wal yaqulu qawlan sadida kenan. Kun gaya mai zancen gaskiya, saura kaɗan ya bar duniya, kuka laƙana masa kalmar shahada, kuka ce ya kai wani ka ce la ilaha illallah ka cika da ita. Wal yaqulu qawlan sadida. Manzo Allah ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana wa mamatanku kalmar shahada la ilaha illallah in aka ga alamun mutuwa sun fara bayyana a gare su. Wannan yana shiga wal yaqulu qawlan sadida ke. Sai Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama, haƙiƙa waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman ta hanyar zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, kadai abin da suke ci a cikin cikinsu shine wuta, wuta suke ci a cikinsu. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu kuma za a sanya su a cikin wutar sa'ira. To a wannan aya da Allah yake cewa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, malamai suka ce wannan aya ta sauka akan wani mutum ne daga cikin ƙabilar Gaɗafan, ana ce masa Murfid bin Yazid ko kuma bin Zaid. Saboda haka shi waliyi ne akan dukiyar ɗan ɗan ɗansa, ma'ana ɗan uwansa ne ya mutu, to sai ya bar dukiya da wani yaro a ƙarƙashinsa. Su wannan mutumin shi Murfid bin Zaid shine waliyin wannan mamacin, kuma wannan marayan ƙaramin yaro ne. Saboda haka sai ya cinye dukiyar yaron. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, haƙiƙa waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, to inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, su sani fa abin da suke ci a cikin su shine wuta. Sumiya.
Da'awatul Haq TV. Ku kasance tare da Da'awatul Haq ta hanyar danna ƙararrawa da subscribing domin samun sababbin bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora.